Ga kanin labaran duniya. Harin sojojin Isra'ila kan wata asibiti a Gaza ya yi sanadin mutuwar 'yan jarida huɗu, hakan kuma ya sa yawan 'yan jarida Isra'ila ta kashe tun bayan faro yaƙin zuwa 200. Mai alfarma sarkin musulmi a Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar ya ce ɓangaren shari'a a ƙasar na ƙara taɓarɓarewa yayin da masu ƙarfi ke yin yadda suka ga dama da doka. Fada ya sake barkewa a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo tsakanin mayaƙan M23 da dakarun gwamnati yadda suke. Akalla 'yan jarida huɗu Isra'ila ta kashe da safiyar yau Litinin, ciki har da mai ɗaukar hoton kafar yada labarai ta Aljazira guda, yayin harin da ta kai wanda ya kashe Falastinawa 15 a asibitin Nasir da ke kudancin Gaza. Zainab Ibrahim na ɗauki da cigaban labarin.
Bayanai sun ce 'yan jaridar da harin ya ritsa da su sun hada da Muhammad Salama na Al Jazeera, sai wakilin Reuters Hossam Almasri da Mu'az Abu Daha na NBC, kana Maryam Abu Daka ta Independence Arabia da AP. Zuwa yanzu Isra'ila ta kashe 'yan jaridar da yawansu ya kai 244 a ƙoƙarin da take na ganin duniya ta kawar da kai ko kuma daina samun bayanai kan kisan kiyashin da take ci gaba da yi wa Falasɗinawa a yankin na Gaza. Bayanai sun nuna cewa da farko Isra'ila ta fara da kai hari kan ginin asibitin Annasir da safiyar yau Litinin ta hanyar amfani da jirgi marar matuki, kuma bayan isar jami'an agaji da 'yan jarida a ƙoƙarin ceto waɗanda harin ya ritsa da su da kuma naɗar bayanai kan harin, sojoji suka yi lugudan wuta kan jama'a, inda nan take mutane 15 suka mutu da suka ƙunshi 'yan jarida huɗu da jami'in agaji ɗaya, sai kuma fararen hula 10.
To ƙungiyar Amnesty International ta yi Allah wadde da kisan ƙarin 'yan jaridar biyar da Isra'ila ta yi a tsibirin Khan Yunis yau Litinin. Daraktan ƙungiyar a Najeriya Malam Isa Sanusi ya buƙaci ƙasashen duniya da su tilastawa Isra'ila mutunta dokokin duniya wajen kare 'yan jaridu da ke gudanar da aikinsu a ƙasar. Ga kaɗan daga cikin tsokacinsa.
To gaskiya wannan abun takaici ne, kuma muna Allah wadai da wannan aniya ta Isra'ila wadda yake kamar babban laifi ne na yaƙi, kuma ta saba dokokin jin kai na duniya waɗanda aka san da su. Isra'ila ta kashe 'yan jarida ba ɗaya ba, ba biyu ba, fiye da 200 a Gaza zuwa yanzu. Kuma wanda ya faru yau ya nuna akan cewa bata damu da dokokin ƙasa da ƙasa ba, bata damu da dokokin yaƙi ba, kuma wannan abin takaici ne. Dole ne a ƙasashen duniya su tashi tsaye su san cewa Isra'ila an taka mata birki, domin dokokin yaƙin da take takawa sun yi yawa, kuma abin ya wuce gona da iri.
Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty a Najeriya. To tuni dai hukumomi da shugabannin duniya suka fara mayar da martani kan harin da Isra'ila ta kai asibitin na Khan Yunis. Shugaban hukumar tallafa Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya danganta harin da mafi muni da aka gani. A nata ɓangare gwamnatin Birtaniya ta soki harin, inda ta buƙaci Isra'ila da ta kare fararen hula. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da kiwon lahiya Adhanom Tedros ya buƙaci Isra'ila da ta mutunta dokokin ƙasa da ƙasa. Mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya yi gargaɗin cewa adalci a ɓangaren shari'a a Najeriya na ƙara taɓarɓarewa, inda talakawa ke fama da kawunansu, sannan masu hannu da shuni ke gudanar da lamuransu tamkar sun fi ƙarfin doka da oda, inda ya jaddada cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka. Ga kaɗan daga cikin jawabin mai alfarma sarkin musulmi.
Today, justice is increasingly becoming purchasable commodity.
A wannan lokaci, adalci ya zama tamkar wata haja a kasuwa, talaka sai dai ya ga ana yi. A yayin da masu kumbar susa kuma kan aikata kowane irin laifi ba tare da fuskantar wani hukunci ba. Sai dai a gansu akan hanyoyi suna ta kafafa. Don haka irin wannan mataki da kuke, ana iya cewa kun ƙudiri aniyar tabbatar da doka da oda. Musamman a ƙoƙarin tabbatar da ganin doka na aiki akan kowa, har da masu riƙe da mukamai na shugabanci, don tabbatar da ganin babu wanda ya fi ƙarfin doka a doron ƙasa. Tabbas, in dai kuka aiwatar da hakan, to za a yi maganin matsalolin shugabanci a faɗin ƙasar nan.
Mai alfarma sarkin musulmi a Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar. To shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu na jagorantar babban taron shugabannin hafsoshin tsaron Afirka karo na farko a birnin tarayya Abuja. Taron zai mayar da hankali kan hanyoyin magance manyan kalubalen tsaro da nahiyar ke fuskanta. Tun a jiya Lahadi aka karfa matakan tsaro a ciki da kuma zagaye wurin taron gabanin zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu.
'Yan kasuwar Alaba Rago da ke ƙaramar hukumar Ojo ta jihar Lagos a Najeriya sun buƙaci gwamnatin jihar da ta biya su diya kan asarar da suka tabka sakamakon rushe kasuwar da gwamnati ta yi. Wannan na zuwa ne bayan aikin rushe kasuwar da aka sayar da kayan abinci da dabbobi da kuma ƙarafa a karo na biyu da gwamnatin ta yi. Alhaji Adamu Umar Katagum shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Alaba Rago, ya mana tsokaci a kai.
Ce mu dai mutanen kasuwan Alaba Rago za mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ko me aka biya mu a yanzu, ba a biya mu abin da ya kamata a biya mu ba, dan an ci amanan mu biliyoyin kuɗi, an zo an rusa rana a tsaka babu komi. Kuma mu a matsayin mu na 'yan Najeriya mazaunan Lagos, wanda akalla mun kai shekara 50, wasu sama da haka a Lagos, duk hakkin da doka ta tanada a bawa ainihin kowane wanda yake da 'yanci ɗan Najeriya muna da shi. Saboda haka dole za mu nemi hakkin mu. A gaskiyance Shamsiya, mu ba za mu yadda ba. Duk inda hakkin mu yake na a biya mu di ta'adin da aka yi mana, muna nan muna bin diddigi. Wannan shine magana na gaskiya. Kuma alal haƙiƙa mu gwamnatin Lagos ta ci amanan mu, sai dai Ubangiji Allah ya mana sakayya. Kuma mu jam'iyyar APC, abin da ta mana, ta mana rashin adalci. Mun yi ɗan da na sani, Allah wadare, mun yi ladaman zaɓenta.
Alhaji Adamu Umar Katagum kenan, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Alaba Rago. To kwanaki bayan da mayaka masu iƙirarin jihadi suka ƙwace iko da wasu yankunan ƙasar Mali, rahotanni na cewa ɗaruruwan mazauna yankunan ne ke tserewa zuwa tudun mun tsira. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Kusan mako guda kenan da mayaƙan JNIM suka kaddamar da hare-hare a Fara Bugu da sansanonin sojin Mali da dama a Segu, mai nisan kilomita 300 daga arewacin Bamako, babban birnin ƙasar. Rahotanni na cewa har yanzu babu jami'an tsaro, abinda ya sa mazauna yankunan suka fara tserewa saboda fargabar rayuwa ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda, baya ga waɗanda suka tsere tun lokacin harin. Wasu daga cikin mazauna ƙauyen Farambugu da yanzu haka suka nemi mafaka a Dogofri sun shaidawa sashin Fulatancin RFI halin da suka riski kansu. Wani magidanci da ya tsallake rijiya da baya ya ce mayaƙan sun kai hari ƙauyen nasu ne a ranar Talatar da ta gabata, inda suka bi gida-gida suna kashe maza da mata tare da bankawa ƙauyen nasu wuta. Kawo yanzu dai gwamnatin sojin Mali bata ce uffan ba dangane da wannan batu, to sai dai zaɓaɓɓun al'umma da sarakunan gargajiya a waɗannan yankuna da 'yan ta'adda suka mamaye sun nuna matuƙar damuwa ganin cewa har yanzu sojojin gwamnati ba su yi wani yunkuri na fatattakar maharan ba domin sake kwato waɗannan yankuna.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a jamhuriyar ta Nijar, duk da shiga tsakanin da shugaban kwamitin zaman lahiya da kyauta zamantakewa tsakanin 'yan ƙasar na majalisar tuntuɓar juna ta riƙon ƙwarya ke yi don sulhunta rikicin da ake fama da shi tsakanin gwamnati da kuma alkalai, har yanzu akwai sauran rina a kaba. To sai dai duk da cewa mutane irin su Abdu Dan Neto, mai fafatukar kare hakkin bil'adama a ƙasar, na ganin cewa yunkurin sulhun zai iya kai ga samun nasara, amma kuma akwai buƙatar yi wa ɓangaren shari'ar gyara.
Rashin jituwa da ta samu tsakanin ministan shari'a da masu shari'a. Ba mu so ba haka tsakaninsu, saboda shi minista ne na shari'a, ya san aikin. Abin da ya faru ma shi ya kamata a zuwa a tantance a san ko ne don gobe ka a ƙara. Sarkin Junji, Allah saka mai da alheri da ya shiga tsakani na yake neman a yi sulhu. Saboda yin sulhun kawo kwanciyar hankali ce cikin ƙasa, saboda ba iya zama babu shari'a. Dan in babu shari'a sai ka ga mutum ya yi ne ya kwan ba kuɗin lagare, sai ya tarra wani ya jera kuɗi yana canji. Kaga in ba shari'a sai ya make shi. Kenan dole ba a iya zama sai da shari'a. Tunda ai an hidda wani kwamiti na wasu manyan mashara'anta wanda aka ce su yi nazari su ga kwaskwarima da za su yi a ƙara abin da babu. To kaga kenan a hito haza a gaya mutane gaskiya ga irin abin da ke faruwa. Kenan abu ne wanda ko ana gyara shi ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, sai dole mutane an zanna an yi nazari an ga me ya dace a yi saboda komai ya tafi daidai.
Abdu Dan Neto, mai fafatkar kare fararen fulla a jamhuriyar Nijar, kan shirin shiga tsakani da ake yi tsakanin gwamnati da kuma ɓangaren shari'a.